أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 11 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana rayuwa zuwa wannan lokaci, ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci Masjidul Muhajirin, inda muke haɗuwa domin karatu cikin littafin Allah Alƙur'ani mai girma a irin waɗannan darare na wannan wata, na wannan kwanakin wata mai albarka, wata Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan rahama da gafara da ‘yantawa da Allah yake yi, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda suke dacewa, da mu da iyayenmu da kakanninmu da iyalanmu da zuriyarmu da danginmu da sauran musulmi. Damuwoyin da suke damun mu a ƙasar nan, Allah ya kawo mana sauƙin su, Allah ya kawo mana ƙarshen su, innahu ala kulli shay'in qadir. Muna karatu a cikin Suratul An'am. Mun tsaya karatun da ya gabata aya ta 32, aya ta 32, za mu tashi aya ta 33 insha Allah. Muna fata Allah ya samu dace. Darasi na huɗu a cikin wannan sura. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون، فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا، ولا مبدل لكلمات الله، ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, qad na'lamu, haƙiƙa mun sani tabbas, innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Lalle mun san yadda lamari yake, tabbas yana saka bakin ciki da damuwa, allazi yaquluna, abunda kafirai suke faɗa. Suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mawaƙi, su ce masa masihirci, su ce masa boka, su ce masa mara mai taɓin hankali. Ba abun da ba sa gaya masa. Sun ƙaryata abun da Allah ya aiko shi da shi. Haka waɗannan maganganu nasu yana ɓata wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rai, yana sa shi baƙin ciki. Don haka Allah ya ba shi labari, tabbas mun san yana ɓata maka rai, yana sa ka baƙin ciki. To fa innahum la yukadhibunaka, ka sani su fa ba ƙaryata ka suke yi ba, ba kai suke ƙaryatawa ba. Abu Jahal ya taɓa gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Muhammad la nukadhibuka, ya kai Muhammad, mu ba ma ƙaryata ka, mun san ka, mun san yadda kake, sai dai kawai abun da aka aiko ka da shi ne ba mu yarda da shi ba. Allah subhanahu wataala yana faɗi fa innahum la yukadhibunaka, ba sa ƙaryata ka don sun san kai ba maƙaryaci ba ne. Lokacin da sahabbansu suka yi hijira, hijratul ula ila Habasha, da suka tafi zuwa Habasha, sarkin Habasha da yake tambayan su, yake tambayan kafirai da suka bi su, shin dama kafin ya ce an aiko shi an san shi da ƙarya ne? Suka ce ina ma jarrabna alaihi kadhiban, shi tunda yake har ya kai wannan shekarun ba a taɓa ganin ƙarya ɗaya ta fito a gunsa ba. Ya kai shekara 40 aka fara masa wahayi, amma ba a taɓa ganin ƙarya ɗaya ta fito daga gunsa ba. Ma jarrabna alaihi kadhiban, ƙarya ƙwaya ɗaya ba ta bai taɓa yi. To amma kuma da aka aiko shi sai kuma suna ƙaryata shi. To wannan yake nuna ba shi ɗin ba ne damuwarsu, a'a, su dai kawai bi ayatin lahi yajhadun, suna jayayya ne da ayoyin Allah. Shine Allah ya faɗi walakinna zalimina, sai dai su azzalimai mushrikai waɗanda suka zalunci kansu suke bautar wani Allah ba Allah ba, bi ayatin lahi yajhadun, suna jayayya ne da ayoyin Allah, amma ba kai suke ƙaryatawa. Allah ce wala qad kuzzibat rusulun min qablik, haƙiƙa an ƙaryata manzanni tun kafin kai. Fasabaru, sai suka yi haƙuri akan ƙaryata wanda aka yi musu. Fasabaru ala ma kuzzib, suka yi haƙuri a bisa abin da aka ƙaryata su a kansa. Wa udhu, an cutar da manzanni kafin kai. Hatta atahum nasruna, suka yi ta haƙuri har lokacin da taimakon mu ya zo musu. Kai ma ka yi ta haƙuri kawai har sai ran da taimakon mu ya zo maka. Don haka Allah subhanahu wata'ala yana rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani cewa waɗannan abubuwa da suka faru sun faru kafin shi, tun zamanin manzanni da suka shuɗe kafin Allah ya aiko shi. Sannan da Allah ya aiko shi ake ƙaryata shi, to an ƙaryata manzanni kafin shi. Kuma manzannin da aka ƙaryata kafin shi su ma haƙuri suka yi, an kashe wasu ma daga cikinsu. Akwai manzanni da yawa da aka kashe, akwai annabawa da yawa da aka kashe, akwai annabawa da aka ƙaryata su, su yi magana a fito fili a ce ƙarya suke. Fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu, suka yi haƙuri akan abin da aka ƙaryata su a kansa, wa udhu, aka cutar da su, wasu an sa musu abuna an dake su, wasu an yi musu rauni, an yi musu komai don kawai sun kira mutane zuwa ga Allah. Don haka suka yi ta haƙuri hatta atahum nasruna, har taimakonmu ya zo gare su. Wala mubaddila li kalimatillah, babu wanda ya isa ya canja tsarin Allah na zuwa da taimakonsa ga waɗanda zai taimaka in lokacin yayi. Don haka kai ma duk ƙaryata ka da suke, ba wanda ya isa ya hana mu taimake ka, amma sai lokacin yayi. Da wala mubaddila li kalimatillah, na taimakon manzanni da yake yi, ba wanda ya isa ya canja wannan. Don haka duk abin da kaga suke maka yanzu kafin taimakon mu ya zo ne, amma dole sai ka yi haƙuri ka jure. Walaƙad ja'aka min naba'il mursalin, haƙiƙa wani abu na labari na gaskiya game da manzanni ya zo maka. An ba shi labarin annabawa, annabi Nuh alaihi salam, annabi Adam alaihi salam, annabi Nuh alaihi salam, annabi Hud, annabawa, annabi Idris, annabawan Allah, labarinsu ya zo maka. Don haka ka ji irin abun da ya same su, kuma ka samu cikakken labari daga Allah.
Ana karanta kissosin annabawa da manzanni a cikin Alƙur'ani, ka ji irin wahalhalu da suka yi ta sha tsakaninsu da al'ummominsu. Don haka Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam don a rarrashe shi ya zamanto ya yi haƙuri akan ƙaryatawan da mushrikai suke masa. Wannan ba sabon abu ba ne, abu ne wanda aka saba, amma kuma nasarar Allah takan zo ta samu manzannin Allah. Idan nasarar Allah ta zo, shikenan magana ya ƙare. Don haka kuma ba wanda ya isa ya canja wannan nasara ta Allah ne zuwanta, ba wanda zai hana, ba wanda zai canja. Na'am.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in kana kabura alayka iradu, idan kuma har ya kasance bijirewan da suke maka ya dame ka, to ba za ka tsaya ka saurari har sai nasararmu ya zo ba. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana masa bayani. Wa in kana kabura alayka iraduhum, idan bijirewan nasu ya dame ka, ya maka girma, ya maka kunci, ka damu, to fa in istata'ta, to in kana da iko, an tabtaghiya nafaqan fil ard, in kana da iko zaka iya shiga kogon dutse a ƙasa. Nafaq shine dutse a fafe shi ya tafi. To in zaka iya ka shiga kogon dutse a ƙasa, aw sullaman fis sama, in ko kuma in zaka iya ka kawo matakala fis sama ka tafi da shi sama, kai ta takawa ka tafi, fata'tiyahum bi aya, kai ka zo musu da aya. In ya dame ka dole suna ta ce maka a kawo aya, kana ta tunanin ka rasa inda zaka yi. To sai Allah yake gaya masa yanzu da babban murya, wa in kana kabura alayka iraduhum, to in kuma har bijirewansu ya dame ka ne, ya saka cikin kunci, ka kasa haƙuri, to fa in istata'ta, in zaka iya, an tabtaghiya nafaqan fil ard, ka kutsa ka shiga kogon dutse a ƙasa, aw sullaman fis sama, ko ka taka matakala ka hau sama, fata'tiyahum bi aya, to ka zo musu da aya. Inda kanka zaka yi, ba za ka jira ba, to ka je ka yi. Ka duba Allah subhanahu wataala na magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan yana nuna duk inda mutum yake, kawai in ya sallama, ya sallama wa Allah 100%. Ya jira kawai aikin Allah, ya jira tsarin Allah, ya yi imani da Allah, ya yi tawakkali ga Allah cikin komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ba shi haƙuri. Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun wa laqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudhibu wa udu hatta atahum nasrun. Ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalinsa yana tashi saboda suna damunsa, don su ba san Allah ba. Kamar yadda Allah ya ce la'allaka bakhi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin. Wato kai ka ce zaka halakar da kanka ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wai don kawai ba su zama mu'minai ba. Ba wani aiki gare ka illa isar da sako. In ka isar da sako shikenan, in ba su yi imani ba ya rage nasu. To me yasa kake damun kanka, ka shiga kunci, kai ta damuwa? To Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cewa ka kawo mana aya mana, yana shiga kunci yana damuwa, Allah bai turo ayan ba. To shine Allah ta to in har hakan ya maka damuwa, ya maka girma, ka shiga kunci, ba za ka iya haƙuri ba, to idan kana da iko, bismillah, ka shiga fafaffen dutse, ka shiga cikin kogon dutse a ƙasa, ko kuma ka hau sama da matakala, ka kawo musu aya. Allah subhanahu wataala ya ce walau sha Allahu, da Allah ya ga dama, la jama'ahum 'ala al-huda, da Allah ya tara su akan shiriya. Haka Allah ya san wanda ya cancanci shiriya, Allah ke shiryar da shi. Wanda suka cancanci bata da halaka tun da can, ko an aiko manzanni ko ba a aiko manzanni ba, ɗabi'ar halittar su ce masu batattu ne. Haka Allah ya ba su. Don haka Allah subhanahu wataala inda ya ga dama duk sai taro kowa akan shiriya.
Don haka ba sai ka sha wahala ba. Amma tun da har ka ga Allah ya tseda, bai kawo musu abin da suke so ba, ba dole sai an kawo a lokacin da suke so. Don haka kai ma sai kowa ya haƙuri, ya bi ya jira Allah subhanahu wataala. Wannan yake nuna Allah shine al-malikul qahhar, shine mai mulki wanda yake gagarau. Kowa duk yanda mutum ya kai to sai ya jira shi. Sai an jira tsarin Allah, sai an yi haƙuri da abin da Allah ya ɗora mutum. Allah ce fala takunanna minal jahilin, kar ka zama daga cikin jahilai ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda in suka sa abu a gaba kawai sai su ga wai dole sai abun ya faru a yanzu. Kamar yanzu misali mutum yana addu'a ko yana jiran dole sai abun ya faru a yanzu. Na roƙi Allah, na roƙi Allah, ma har yanzu jarin nan yadda yake. A'a, ka roƙi Allah, ka roƙi Allah sau nawa? Ba sai da jarin ya tafi ka fara roƙon sa ba. To yanzu ne zaka yi wa Allah gori. Ba kuma ka yi kaza, ai kawai ka ci gaba da addu'a, ka yi ta addu'a ko jarin ya ƙaru, in Allah ga dama ba ta jarin ba ne za a ɗaga ka, wani abu ne za a ɗaga ka da shi kuma ya fi jarin alheri a gurinka. Wani sa'i kuma kaza ne. Da don haka mutum kawai sai ya ta addu'a, ba a sa wa Allah lokaci. Yawa in ka yi sa'a daga roƙa sai abun ya faru, shikenan fa lillahi alhamdu. Amma babu addu'ar da za ka yi da ta tabbata a tsarin shari'a kuma ka bi laduban addu'a face da izinin Allah, Allah ya karɓa. Amma da ya karɓa yanda kake so ne za a yi ko yanda yake so za a yi? A yanda yake so za a yi. Kai burinka kawai ka ga abun gobe da safe, saboda iya hankalinka na wannan ne. Baka ma san alkhairi ne in ka samu abun gobe da safe ba ko in baka samu. A'a, a ja abun tukunna sai baɗi. Allah ya san can ne yafi alkhairi. Kai kuma yanzu kawai kake so, in ka samu kai kana kamar ka fita a matsala. Allah kuma ya san da zai baka yanzu matsala ta ƙaru. Kai kuma a ganinka in ka samu abun nan yanzu, wani yanzu gani yake in dai ya samu kaza yanzu to ya fita a matsala. Allah kuma ya alkhairi ga mutum. Da ko mutum ya gane ko bai gane. Haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shiga damuwa saboda suna ta ce masa a'a kai kaza mana, ka kawo aya mana, in kai manzo ne i kaza mana, suna ta ƙaryata shi. Shi kuma tsoro yake, me yasa wa'annan mutane suke ƙaryata Allah? Ba sun san halakar da suke shiga, sun san bala'in da suke jawo kansu. To shi yana so mutane su yi imani. Don haka su kuma suna ta'addanci. Shine Allah subhanahu wataala ya ce masa kai, to in kana ganin cewa ka matsu sai ayan ta zo, to bismillah je ka ɗauko ayan da kanka. Ka kutsa cikin fafewan rami, abin da dutse, ka shiga cikin kogon dutse, ka tafi a ƙasa, in a can ake ɗauko aya ka je ka ɗauko. In kuma sama ne, taka matakala ka hau sama ka kawo aya. Ai da Allah ya ga dama da tuni ya tara su ma akan shirya, ba sai ka yi wa'azi ba. Fala takunanna minal jahilin, ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, kar ka zama cikin mutane waɗanda suke yanda suke bisa jahilci shine yanda mutum yake so abu ya faru, ko kuma mutum kawai saboda ya damu ya ji cewa kawai damuwar ta kauce a lokaci guda. Ya roƙi Allah, ya roƙi Allah, amma kaza, a'a, ya roƙi Allah sau nawa? In ka ƙirga shekarun mutum ko tun da aka haife shi yake roƙon Allah, ya shekara 100 yana yi, Allah subhanahu wataala ba a yi sa masa wannan gorin ba. Shi yake wa mutane gori, ba dai mutane su masa gori. Na yi kaza, na yi kaza, ka yi kaza wa wani ba. Amma in wa Allah ne ba a lissafi, na yi kaza, na yi kaza. Sai wanda yake bai san Allah ba. Shine fala takunanna minal jahilin, kar ka zama cikin waɗanda ba san Allah ba mana. Ai kai ka riga ka san Allah, baka san Allah sai abun da yake so ne yake faruwa kuma sai lokacin da ya ga dama. To fala takunanna minal jahilin, ka daina damuwa, kar ka zama cikin irin waɗanda ba san Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sanin Allah. Don haka sai Allah ya faɗakar da shi. Ya faɗakar da shi cewa kar ya zama yana aiki irin na waɗanda ba san Allah. Wanda bai san Allah ba ne yau yake faɗa kuma wai yau yake jiran abu. Kuma wanda bai san Allah ba ne zai yi tawakkali ga Allah, an jima kuma ya ga kamar abun bai yi ba, bari ya kama wani dabara. Duk wannan rashin sanin Allah ne. Amma wanda ya san Allah yake da yaƙini da Allah subhanahu wataala, baya ja da baya, baya gudu, baya ja da baya. In an ce Allah, Allah kenan. Wanda ya san Allah kenan. Na'am.
إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
Allah subhanahu wataala ce inna ma yastajibu alladhina yasma'un. Waɗanda suke jin maganar Allah su gane inda ta dosa, su fahimci Allah, suka san Allah, to su kam su ne suke amsa kiran Allah in an kira su. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abun da Allah ya ce, ga abun da Allah ya ce a yi, ya ce a bar kaza, waɗanda suke jin maganar Allah ji na karɓa, ji na gaskiya, da kunne da basira da zukatansu da tunaninsu sun mai da shi zuwa ga ta ayi al-mushrikun. Yab'athuhumullahu, Allah zai taso su ranar tashin alkiyama, thumma ilayhi yurja'un, sannan zuwa gare shi za a dawo da su. Haka almauta a nan ce matattu, ana fassara matattu, amma ma'anansa mushrikai masu shirka. Allah subhanahu wataala aka bawa annabawa da suka shuɗe. Annabi Musa alaihi salam an bashi sanda wanda in ya jefar da ita sai ta zama maciji, tana mutsutsuku, tana tabbatar da mu'jiza cewa lalle shi manzon Allah. Sannan Annabi Salih alaihi salam an bashi taguwa wanda take tabbatar da cewa shi manzon Allah ne, aya ce. Da makamantansu annabawa. Annabi Isa alaihi salam an bashi aya, yana addu'a matacce ya taso, yana warkar da wanda bashi da ido, yana warkar da wanda bashi da yatsu, yana tada macece. Duk wannan ayoyi ne. To sai suka ce shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a saukar masa da aya. Wato waɗanda aka saukar wa aya da can sun yi imani ne da ayar ta zo? Ba su yi imani ba. Mutanen Annabi Salih da aka saukar musu da aka tabbatar musu da taguwa ita ce aya, su suka nema ba, amma da ta fito kashe ta suka yi. Kuma ita aya in mutane suka roƙi a kawo ta, in aka kawo ta, to in ba su yi imani ba za a halakar da su. To Allah subhanahu wataala bai yi nufin halakar da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, za su da hayayyafa har zuwa ranar tashin alkiyama, da su za a kare rayuwar duniya, su ne al'ummar ƙarshe. To don haka Allah subhanahu wataala bai saukar da aya ba, saboda ai ayan ba ta sa a yi imani. Waɗanda suka shuɗe man al'umomi da annabawansu sun roƙi annabawan a gaya wa Allah aya ta zo, an gaya wa Allah ta aya ta zo, ba su yi imani ba. Shi yasa Allah da kansa ya ce, wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al-awwal. Ba komai ya hana mu mu aiko ayoyi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai don kawai waɗanda suka shuɗe na farko da aka tura musu ayoyi sun ƙaryata. Wa atayna thamudan naqata mubsiratan, muka ba wa samudawa taguwa ido da ido suna gani, amma ina suka ƙaryata. Fa zalamu biha, suka zalunci, suka zalunci kansu, suka kashe ta. Allah ce wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Dan ba komai ke samu aiko aya ba dama sai don razanarwa. In aya ta zo sai mutane su gane, eh lalle wannan manzon manzon Allah ne. Kuma in suka ƙaryata wannan aya tunda sun nema ta zo, to fa za a samu bala'i. Amma hakan bai yi amfani ba. Sai a aiko mutane aya su ƙaryata a halakar da su, a aiko aya su ƙaryata a halakar da su. Su ma al'umma Nabi sallallahu alaihi wasallam in aka saukar musu da aya suka ƙaryata za a halakar da su. Haka shine Allah subhanahu wataala ya ce a bar su kawai. Wa qalu laula nuzila alaihi ayatun min rabbih, suka ce to a saukar masa da aya mana irin ayoyin annabawan farko. To su tambaya mana, annabawan farkon sun yi imani ne, al'ummar su sun yi imani da aka aiko? Haka abuna laula nuzila alaihi ayatun min rabbi qul inna Allaha qadirun ala an yunzila aya. Ka gaya musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lalle Allah yana da iko ya iya saukar da aya, walakinna aktharahum la ya'lamun, sai dai rinjayensu la ya'lamuna, ba su san Allah ba, ba su ma san alaka da Ubangiji ba, ba su san matsayin Allah ba. Allah yana da iko akan komai, ba su san haka ba. Don haka Allah subhanahu wataala ya riƙe ayoyinsa shi yafi sauƙi, in ba haka ba a halakar da al'umma bisa kafirci. Don da zaran aya ta zo sun ƙaryata manzo bayan an bashi aya, halakarwa ne, shikenan an mutu cikin kafirci. Allah ya kiyaye. Na'am.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Allah subhanahu wata'ala ce wa ma min dabbatin fil ard, babu wata dabba a doron ƙasa wadda take motsi ta dub. A dabba ana ambatonta dabba ne li'annaha tadubbu min makanin ila makani, tana motsawa daga wannan gurin ta koma wannan guri. Innama abuna wanda duk yake dabib yana motsawa daga guri zuwa guri ya zama dabba. To amma sai dai akwai mutane, duk mai motsi yana ƙarƙashin dabba wanda Allah subhanahu wataala ya halitta. To amma dabbobi waɗanda suke ake ce musu dabbobi bisa sanin mutane su ne dabbobi. To babu wata dabba a cikin ƙasa, kowace irin dabba ce, wala ta'irin, babu wani tsuntsu a doron ƙasa da Allah ya halitta, ya tsiru bi janahaihi, wanda yake tashi da fuka-fukansa guda biyu, illa umamun amsalukum, face su ma al'umomi ne kamar ku. Akwai shanu, naka ce shanu gaba ɗaya al'umman shanu shanu ne kawai. Ba za a shigar da jakuna cikin shanu a ce sunansu shanu ko sunansu jakuna ba. Jakuna zalla sunansu jakuna, kuma ko a ina kaga jaki a duniya a al'umman jakuna kake sa shi. Shanu duk inda suke a duniya a al'umman shanu suke. Awaki duk gaba ɗaya jinsin awaki awaki ne, ko a ina ka gansu a duniya wannan akuya ce, wannan taure ne. Haka umamun ne amsalukum, kamar yadda muke al'umma, wannan al'umman Gombe, mutanen Gombe ne, mutanen Gombe sun zo. In aka koma kabilu kabilu a ce wa'innan Terawa ne, wa'incan Bolawa ne, wa'incan Fulani ne, wa'incan kaza ne. Haka wa'innan tsuntsaye da dabbobi su ma fa illa umamun amsalukum, babu su, babu wata dabba a doron ƙasa da take yawo face al'umma ce kamar ku, kuma suna magana da junansu ko kuma suna fahimtar juna da ayyukansu. Baka ganin suna hayayyafa, akwai maza akwai mata a cikinsu. Allah ya sa musu gariza, maza su gane su ne maza, mata su gane su ne mata. Baka ganin uwayensu suna tausayawa ƴaƴansu da suka haifa. Zaka ga tinkiya tana dukan ɗan wata in ya zo zai ci kaza, zai ci dusa, amma in ɗanta ne sai dai ta jawo shi. Illa umamun amsalu. Idan aka je jeji ga biruruka can, ga zakuna, ga damisa, zaki ya san jinsin zaki, wa'innan su ne zaki. Don in yana farauta a daji yana iya kashe kowa, baya kashe nasa. Damisa sun san wa'innan, gada inda suka ji motsin zaki guduwa kawai suke yi. Amma su ya su zaka ga suna guduwa saboda umamun. Wani lokaci can na ina karantawa a Amerika, a wani yanki na Amerika, wasu tsuntsaye suna da yawa a wannan ɓangaren. Suna nan kawai sai aka ga suna ta yin wani gefe gayya gayya na wannan tsuntsun, sai da ya zama ba ko tsuntsu ɗaya irin wannan jinsin tsuntsun a wannan yanki. Jiha ce guda duk suka ƙaura. Suna ƙaura da kwanaki aka yi wani bala'in iska a garin. Duk wasu bishiyoyi da sauran abubuwa duk sai da Allah ya kifar da su. Bayan kaman kwana 50, mun je can gonakai tsallaken kwarin can wajen taurarin nan, a yanzu duk sun zama gari. Muna tafiya sai ga wasu biruruka gayya guda da suka gan mu sai suka razana. Muna tsoro suna tsoro ke. Suka kama gudu. Suna gudu, akwai wani takadari a cikin abunan matasan manta ya dan fi mu shekaru. Abunan sai je ta gaban su can. Muna ji sai shugaban birurukan da yake gaba sai ya dan magana duk sai suka watse suka yi ba, wa'annan suka yi can, wa'annan suka yi can, wa'annan suka yi can, shi kuma sai ya bi can, shikenan. Illa umamun amsalu. A yana kare al'ummarsa, yana ba su umarni. Saboda haka babu duk ɗan adam kawai an ɗora shi ne yana morewa don ya ji daɗi yana abuna, amma inda zai dubi tarihin al'ummomi, dabbobi da sauransu, duba gada ɗin nan al'umma ce abuna, idan ana maganan kishi da mutane suke da shi, ko maza ko mata, gada ba wanda ya kai gada kishi. A university nan, a zoo na university GSU, an yi gada mata 28 ne, shi kaɗai yake zagaya su. Duk ran da mace ta haifi namiji ba zai kwana ba, zai je ya kashe shi. Daga ɗaya ta haifi namiji to zai je ya kashe shi, ba zai kwana ba wannan yaro. Amma in ta haifi mace shikenan kawai. Har sai suka zama sun Kusan 40. Shi kaɗai ne namiji a cikinsu. Illa umamun amsalukum, dukkan ɗabi'un da ɗan adam yake da suna nan kala kala. Yanzu zebra, wannan abin me yake da suna da Hausa, jakin jeji ɗin nan, kana ganin zanen jikinsu, babu wanda zanensa iri ɗaya da na ɗan uwansa duk duniya. Tun da ake halittansu kowa zanensa daban. Ka gama zuwa musu ido, ba za ka taɓa ganin zanensu iri ɗaya ba, kowa zanensa daban ne tun da Allah ya yi su. Illa umamun amsalukum. Da haka Allah subhanahu wataala ke faɗi, wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi. Ka duba tsuntsaye ko a waya ko a TV ko a wani abu nan, ka ga tsuntsu wani irin ado da Allah ya masa, kai kanka sai ya baka shawa. Kalansa kawai, kaga can an diga kore, can an diga yalo, can an diga kaza, shi kadai kawai na jeji. To shi kuma yana tare da jinsinsa, a can suke rayuwa. Wasu dabbobin a cikin ruwa, wasu dabbobin a cikin daji, wasu a gurin sanyi, wasu a gurin da ba ruwa, ko ina Allah subhanahu wataala yayi halittansa. Zaka wa ma min dabbatin fil ard wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalu. Kowanne jinsi, wani zai iya kashe wasu dabbobin don jinsin su yi amfani da shi. Wayannan in sun ga wannan sai gudu, saboda sun san ba jinsin su ba ne, ba al'ummar su yake ba. Wa haka tsuntsaye, wancan tsuntsayen, wani tsuntsun yana cin wani tsuntsu. Sannan Allah ya musu baiwa, tsuntsu yana sama yake ganin abincinsa a cikin ruwa, saboda kaifin ido da Allah ya musu. Wani sai sukan kamo halittun cikin ruwa ko kwado ko wani abu, yana saman sama kilomita sama da 2000, in ya hango kwado zai zo cikin ƙaramin lokaci zai ɗauke shi kuma zai koma sama da shi. Illa umamun amsalu. Da duk farautan da muke yi, a'a, da tsare-tsaren da muke neman abinci, su ma haka suke yi. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalu. Zuwa neman abinci, zuwa neman kaza, a'a, wannan harka, duk abun da muke yi na harkoki suna nan suna yi. In ka duba wani harka ya fi namu. Gara, ka duba gara. Gara idan tana tafiya ba mai saba shugabanta. Idan za ta tashi gara sai an shirya. Za a gaya wa kowa a cikin al'ummar, a community kowa sai ya san cewa gobe za a ƙaura. Idan suka tashi suka kama hanya, Allah subhanahu wataala yana ba da labarin gara a cikin Alƙur'ani, ba gara ba, ƙudan zuma. Ƙudan zuma idan za su ƙaura sai an yi communicating da kowa ya san za a ƙaura. Allah yana ba da labarin su ya ce wa auha rabbuka ila an-nahl an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Ƙudan zuma idan tana tafiya dutse baya tare mata gaba. In dai suna tafiya da shugabansu sun yi tawaga suna tafiya bu, to duk abin da ya tare musu gaba in dai shugaban ya sa kansa to za su wuce. Akwai ɗan adam da yake wannan? Hasu Allah ya hore musu. Sannan in suka zo za su zauna a guri, su dama ba sa cin abinci mummuna. Ƙudan zuma tacaccen abinci take ci. Yawanci ta fi cin fure sabon huda. Shi yasa yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifa'un linnas. Saboda abun da take ci dan adam ba zai iya samo shi ya hada shi ba. Ita in ta je za ta ci hudan wancan bishiyan da hudan wancan bishiyan da hudan wancan bishiyan. In ta zo, shi yasa dan adam kudan zuma magani. Wani ya zo yana gudawa, aka zo aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku je ku.